Ina taɓa baku wani labari, mu ma haka aka bamu shi kamar almara haka. E, amma akwai darasi a cikinsa. Wai wani bawan Allah ne ya tashi zai yi tafiya da matarsa da 'ya'yansa. Ya ɗauki motarsa yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, sai ya gamu da naira a hanya. Naira sai ta sa mishi hannu, ta ce mishi, "Malam, a rage mun hanya, ina so in je waje kaza ne." Ya ce, "No, naira, shigo, shigo, shigo." Sai ya ce wa matarsa, "To ke ki koma baya wajen yara, bari mu zauna kusa da naira." Sai aka ɗauki naira, ana tafiya da naira sai ga dala. Dala ma sai ta sa hannu ta ce, "Malam, a rage mun hanya." Sai ce, "Shigo, dala." Sai ya ce ma naira, "To ke ki tashi ki je ki samu matata a baya, ko kuma yara ku yi haƙuri ku koma boot kafin mu isa." Dala sai ta zauna. Ana cikin tafiya sai ga euro, ita ma sai ta sa hannu, sai ya ce, "Zo, euro." Sai ce, "Dala, koma gun naira, ke matata." Ya ce, "Koma boot, mun kusa isa." Suna tafiya sai ga addini. Addini ya sa hannu, ce, "Allah sarki addini, kai haƙuri." Ya ce, "Kaga mota ta cika, kaga ‘ya'yana ma abu, addini, kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri." Addini ya ce, "Ba komai, Allah ya kiyaye." Ana wuce addini sai ga mutuwa. To ita mutuwa an isa ba ta haƙuri? Mutuwa sai ta sa hannu ta ce, "To za mu tafi da ku." Sai ya ce mutuwa, "Ki haƙuri, bari in je in ɗauko addini." Mutuwa za ta bashi wannan daman? To kar ka yadda ka yi wannan kamun gafiyan ɓedun, wai ka riƙe wani abu ka sake addini, wauta ne. A je a yi ta yi, kar ka yadda. Ba wani abu a duniya da Allah ya shar'anta maka wai wannan abun sai ka ajiye addini kafin ka yi shi, lalacewa ce kawai. Kana jin sahabbai da kake jin labarinsu da sauransu nan, duk abin da ake nema a rayuwa su ba su nema ba ne? Sun nema. Annabawa da manzanni, Allah a cikin Alkur'ani yake cewa ma arsalna qablaka minal mursalin.
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا.
Allah ya ce wa ma arsalna qablaka minal mursalin, ban taba aika wani manzo kafin ka, kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga cikin manzanni na ba. Allah ce ban taba tura wani manzo ko annabi ba illa innakum la ya'kuluna at'am, face duk manzanni na suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaq, kuma suna tafiya kasuwa neman kuɗi. Jama'a kun ji? Ayin Qur'ani ne. Wa ma arsalna qablaka minal mursalin, Allah ya ce ba mu taɓa aika wani manzo daga cikin manzanninmu ba illa innahum la ya'kuluna ta'ama, face duk manzannin suna cin abinci, ba mai rayuwa irin na mala'ika a cikinsu. Allah ya ce wa yamshuna fil aswaq, kuma suna tafiya kasuwa neman kuɗi. Shi yasa za ga Ustaz ya kashe zuciyarsa. Ba inda za ka koyi wannan karatun a musulunci. Ba za ka nemi kuɗi ba? Kana jira wani ya zo ya taimake ka? A haka da ka rayu? Ko title da kaga ake ma waɗansu, ina ka fito wa'azi, ina za ka je wa'azi, kuskure ne. Ina ka fito wa'azi, ina za ka je kuma neman abinci. Wannan shine sunna ta zo da shi. Dole ka tashi ka nemi naka. Dole ka tashi ka nemi naka. Allah ya ce duk manzannin da muka aiko, ai dai kun ji ayan. Wa ma arsalna qablaka minal mursalin, Allah ya ce ba mu aiko wani daga cikin manzanni kafin ka ba, kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, illa innahum la ya'kuluna at'ama, face dukkan manzannin suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaq, kuma suna tafiya kasuwa neman kuɗi. To da suka je kasuwan sai da suka ajiye addini kafin suka yi kasuwa? Yana daga cikin abin da mushrikai suka dinga sukan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qalu mali hadha rasul ya'kulu at'ama wa yamshi fil aswaq.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق.
Wakalu suka ce mali hazar rasul, me ke ga wannan manzo? Ma'ana wai wannan wani irin manzo ne, wani irin annabi ne? Ya akulu ta'am, yana cin abinci, wa yamshi fil aswaq, kuma yana tafiya kasuwa neman kuɗi. Da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suke. Idan annabi zai tafi kasuwa neman nashi, kai a ina ka samu ustazancin da zaka zauna? Haka ne. Kuma dole ne, dole ne almajirai sai sun fahimci ta inda karatun musulunci ya zo kuma sun yi tafiya a kansa kafin a fita. Haka ne. Mun san shekarun da ko mota aka ga malami na tukawa mamaki ake, la malam ya iya mota. Haka ne, saboda a kwakwalen mutane su ba su ma kawo maganan mota mana alaka da malami. Aka zo aka wuce wajen, idan an ganka da mota ce wa ya saya mishi? Wai wa ya saya mishi? Wa ya bashi? Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Da yawa in sun ga malami da wadata haushi suke ji. Su so suke su gan shi a tagayyare. A tagayyare. In an mishi aihuwa a dan haɗo 7,000, 10,000, ce malam ga wannan a ɗan yi abu kaza. Haka ne ko ba haka ba? Da yawan su haka suke. Wato ka tashi ka nemi naka. Haka addini ya zo da shi. Ka ji dai ga aya a Ƙur'ani, Annabi Muhammad alaihi wasallam yana tafiya kasuwa ya nemi nashi. Gashi nan a cikin Suratun Nur, sahabban Annabi, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi.
رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Allah ce fatauci da kasuwanci bayi ɗauke hankalinsu daga addinin Allah, daga ambaton Allah. Baya ɗauke hankalinsu daga tsayi da sallah. Ashe suna harkan kasuwancinsu. Ba wani abu a duniya da za a ce ma wai ka ajiye addini kafin ka yi shi. Wallahi za a yaudare ka ne. Ba kuma baka san inda mutuwa za ta ritsa da kai ba. Kuma ka rasa abin da ake cewa sai ka ajiye addinin, wani daɗi yake da shi. A'a. Kar ka yadda ka yi ɗaukan fasinjan bedu. Eh, haka ne. Eh, ka je ka ɗauko rigimar da za ta hana ka kwanciyan kabari, kuma baka ɗauki abin da zai taimake ka wajen warware matsalar ba. Allah ya ce ka gaya musu sallata, yankana, rayuwata gaba ɗaya da mutuwata duka na ga Allah Ubangijin talikai. La sharika la, babu abin bauta da gaskiya sai shi. Haka ne ko? Wa bidhalika umirtu, da wannan aka umurce ni. Ina mun ji? To wannan shine umarnin Allah. Wannan shine umarnin Allah. Wa ana awwalul muslimin, kuma ni ne farkon musulmi a cikin wannan al'umma. Ni na fara miƙa wuya wa Allah subhanahu wa ta'ala. To abin da kuma aka umurce ku da shi, ku miƙa wuya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a muna fahimta?